Talaka bawan Allah, masu hali ku sassauto, ku dubi Allah a duk lamari, ku tausayawa talakawa.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na ƙasa, ciyaman na Akko Local Government, manyan iyayen ƙasa, iyayenmu, jagororinmu, manyan sarakuna da suke zaune a wannan guri, kwamishina na finance, babban bako, da sauran al'umma musulmi da muka haɗu a wannan farfajiya ta marayu, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hakika yau rana ce ta farin ciki, rana ce da ya kamata kowa da ya samu kansa a wannan guri ya yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da kafa wannan cibiya ta farko a tarihin Najeriya mai zaman kanta ta musulmi. Duk inda ka wuce gidan marayu a kowace jiha, za ka tara gidan marayun nan na ɗayan biyu ne, in ma dai na gwamnati ne, wa in ma na abokan zamanmu ne. To Allah cikin ikonsa, wannan tunani na kafa wannan gida na marayu ya faɗo mana ne a lokacin da ake gabatar da tafsirin Suratun Nisa shekara 8 da suka gabata. A lokacin mun zo kan aya da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wabtalul yatama hatta idza balagun nikaha fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum wala ta'kuluha israfan wa bidaran an yakbaru wa man kana ganiyan falyasta'fif wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf fa iza dafa'tum ilaihim amwalahum fa ashhidu alaihim wa kafa billahi wakila wa kafa billahi hasiba. Wannan aya, yadda Allah ya ɗauko bayani akan maraya, sai ta tayar da ƙumajinmu na cewa lalle mu yi ƙoƙari mu yi wani abu da ya shafi maraya. Da na bi waɗannan ayoyi a cikin Alƙur'ani, sai na tarar da ayoyi guda 23 magana suke kawai akan marayu. Saboda sai muka ga akwai buƙatar in har za mu wuce wata aya ba mu yi aiki da ita ba, wannan ina ga ba za ta gagare mu al'ummar musulmi mu riƙe marayunmu da kanmu ba. Saboda haka wannan tunani ya zo, muka fara faɗakar da al'umma akan haƙƙin maraya. Ɗan adam ɗin da ya fi kowa daraja a duniya, ya fi kowa daraja a wajen Allah, to shi ma maraya ne, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah ta'ala yake cewa alam yajidka yatiman fa'awa. Allah bai same ka maraya ba, ya tattaro ka, ya rene ka, ya kula da kai. A wani gurin Allah ya ce fa ammal yatima fala taqhar. Duk inda ka ga maraya, to kada ka karya shi, kada ka rinjaye shi, ce shi. A wani gurin Allah yana maganan duk inda za a raba dukiya, kamar maganan fai'u, kamar maganan ganima, sai kaga Allah ya shigo da maraya. Allah ya ce wa alamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lizil qurba wal yatama. Sai Allah ya shigo da su. Ma fa Allahu ala rasulihi min ahli alqura falirrasuli wa lizil qurba wal yatama. Sai ga Allah ya shigo da su. Qul ma anfaqatum min khairin falil walidaini wal aqrabina wal yatama. Sai ga Allah ya shigo da su. Saboda haka sai muka ga mafi yawa Allah ma yana raba dukiya ya saka maraya. Wani abin daɗi ma da ya ƙara ƙarfafa mana gwiwa akan wannan aiki shine ƙissar Annabi Musa da abokin tafiyansa Khadir, wanda suka Shiga wani gari. Fanṭalaqa hatta iza ataya ala ahli qaryatin istata'ama ahlaha fa abaw an yudayyifuhuma fawajada fiha jidaran yuridu an yanqadda fa aqamahu. Qala law shi'ta lattakhadhta alayhi ajra. Qala haza firaqu baini wa bainak. Wannan kissa tana nuna mana annabawa suka fara gina gidan marayu, ko mu ce ba ma suka gina ba, suka taimaka katangan marayu ta tsaya. Annabi Khadir, da ƙauli rajihi yana nuna annabi ne, shi ya fara gayyata Annabi Musa, mu je ga wata katanga can, duk da mutanen garin nan ba su mana lale ba, ba su mana marhaba ba, ba su ba mu ruwan sha ba, ba su ba mu abinci ba, duk abin da ake wa bako ba su mana ba. To duk da haka ga wata katanga can ta marayu za ta faɗi. Duk da ya ɓoye wa Annabi Musa katanga suwaye, sai da aka zo aka kama aiki aka tayar da katanga, sai Annabi Musa ya ga to ya za a yi, ina annabin Allah in zage in yi aikin katanga, mu bi mu gina katanga, ya kamata a biya mu. Yace laushi ita lattakhasta alaihi ajra, da ka ga dama ai sai mu karɓi lada akalla wanda za mu ci akan wannan aiki da muka yi na gidan marayu. To a cikin amsar da yake bashi yake cewa ammal jidaru fa kana li ghulamaini yatimaini fil Madinati wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma saliha fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma. Ku duba yadda Allah ya jero wannan aya. Ammal jidaru, wannan katanga da kaga mun tashi da annabin Allah Musa da kuma Malam Khadir ko annabi Khadir sun yi aiki, yace to Allah ne ya mun wahayi, Allah ne ya sanar da ni cewa wannan katanga ta wasu marayu ne guda biyu a cikin garin nan, maraya biyu kadai a kansa Allah ya turo annabawa suka zo suka yi gini. Yatimani fil Madinati wa kana tahtahu kanzun lahuma, ƙarƙashin katanga akwai dukiyarsu, shi yasa Allah ya ga in katangar ta faɗi za a cinye musu dukiyarsu. Saboda haka Allah ya ce mu zo mu wannan aiki. Wa kana abuhuma saliha, babansu mutum ne na ƙwarai. Saboda haka kada wannan dama ta wuce, wannan uba ya zo ya yi abin kirki ya wuce ba a samu wanda zai kula da yaransa ba. To da irin waɗannan suna nan da yawa. Da hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce ana wa kafilul yatim ka hataini, ko ana gano 'yan yatsa na tsakanin waɗannan yatsun guda biyu, space ɗin da ke tsakani ba shi da yawa. To manzo Allah ya ce maƙotakarka da shi ba wai a duniya ba, fil jannati. Saboda manzo Allah ya san maraici, ya san zafin maraici, ya san wahalhalun maraici. Shi yasa ya ce da ni da mai kula da maraya haka za mu kasance dab da dab, gida da gida, unguwa da unguwa, a can GRA ɗin aljanna. To haka za mu kasance tare da waɗanda suka ɗauki nauyin marayu suka kula da su. Saboda haka wannan ya nuna mana cewa taimakawa marayu babban lamari ne da ya kamace a ce al'ummar musulmi mun zabura a kansa, musamman ko muna da su da yawa waɗanda a cikin kula da marayun nan akwai abubuwa guda huɗu. Na farko akwai taimaka su marayun su zama masu amfani, domin akwai wani littafi da na gani a Saudiya, a itamun lahum daurun fit tarikh, wasu marayu da suka riƙe duniya. Mai wannan littafi ya kawo shugabannin ƙasashe da manyan 'yan kasuwa da manyan gwamnatoci waɗanda marayu ne amma sun zama abin da suka zama a duniya. Ya ba da misali da mutane da yawa, da musulmi da wanda ba musulmi ba, sun taso cikin maraici, amma kuma gashi Allah ya musu albarka, sun riƙe duniya, sun amfana da mutane. To a cikin wannan shiri akwai taimaka yaran nan bai wadda Allah ya musu da ni'imar da ya musu a ganta a ci moriyarta. Na biyu yana da alaka da harkar tsaro, domin barin yara ƙanana ba su da gata, ba su da abinci, ba su da sutura, ba sa iya zuwa makaranta, ba sa iya riƙe kansu, wannan zai sa su tashi cikin fushi, cikin damuwa, cikin ɓacin rai. Da wani ya zo ya buga kujen rigima, irin waɗannan yara sai su shiga su taimaka masa. Saboda haka taimaka marayun nan akwai kashe wato samar da kyakkyawan tsaro a ƙasa. Na uku, a cikin taimaka marayun nan akwai gina tausayi da rahama a cikin zukatan mutane, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa, wal yakhsha allazina law taraku min khalfihim zurriyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Idan aka taimaka wa na wani, wata rana kai naka ne zai samu kansa a cikin irin wannan hali.
Saboda haka an koya wa mutane aikin alkhairi cewa ɗa ba sai naka ba, in dai al'ummanka ne, in dai jinsinka ne, in dai yankinka ne, suna buƙatar taimakonka da gudunmawarka. Sannan abu na huɗu, a cikin taimakawa marayun nan su ilimi, su karatu, su zama masu amfani, akwai alkhairi mai yawa da al'umma za ta samu. Allah ya sassauta mana kunci da damuwa da wahala da muke ciki, domin ya ga mu ma muna yi. Arrahimuna yarhamuhum arrahman, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa khairun nasi anfa'uhum lin nasi. Saboda haka muna godiya da al'umma da suka ba da haɗin kai har aka kai ga samun wannan gidaje na marayu, wanda za mu zagaya a ga tun daga wancan gidan na farko wanda shi muka fara ginawa mai tankin can, har ya zuwa kuma gine-ginen da aka yi, da wannan fili gaba ɗaya da muke ciki mallakin wannan wato kwamiti ne na kula da marayu na jihar Gombe. Kuma akwai plan da aka yi na yadda za a gina gurin, kuma al'umma suna ba mu haɗin kai da sauran mawadata da talakawa, mai naira mai kwabo, kamar yadda ake ji a wajen tafsiri, wani ya aiko 200,000, wani 500,000, wani miliyan 1, wani ma naira 1, wani ma naira 5. To irin waɗannan kuɗaɗe ne muka samu hannu amintattu suke kula mana da su, ake ci gaba da wannan aiki wanda kullum Allah yake faɗaɗa shi. Sannan kamar yadda aka shina, muna da kwamitoci ƙarƙashin wannan kwamiti da yawa. Daga ciki akwai wanda muka yi na lauyoyi, waɗanda mun kula marayun nan kashi uku ne. Akwai marayu waɗanda suna da hali amma wani ya cinye halin, an danne musu haƙƙinsu, an hana su damarsu. To irin waɗannan mukan gayyace su su kawo ƙara wannan kwamiti, mu ɗauki lauyoyi mu je mu tsaya mu tabbatar wannan wuta da mutum zai ci mun raba shi da ita. Shi an taimake shi mai cin wutar, shi kuma mai dukiya an mayar da dukiyarsa. Kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa, masu cin kuɗin marayu wuta balbal suke ci. Innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. To wannan sa'irar da masu cin dukiyar marayu suke yi, akwai kwamiti da aka yi don taimakawa wannan. Na biyu, akwai waɗanda shawara suke buƙata. An yi rijistar marayu, ina jin bana manta in ba sun karu ba, wajen 1,600, waɗanda suna na an samu taimako na kayan abinci da sutura da ɗinkunan sallah, mafi yawa su ake yi wa. Saboda haka wannan shine ɓangare na biyu. Ɓangare na uku su ne masu gudanar da wannan gida, wanda mun samu jajirtattun mutane, ma'aikatan gwamnati waɗanda sun goge cikin harkokin yau da kullum, su ne suke riƙe da wannan guri. Za ka tara akwai likitoci, akwai injiniyoyi, akwai pharmacist, akwai kaza. Har akwai likitan da ya zo buga akwatinsa da lamban wayansa cewa da an ji yaro ɗaya daga gidan nan ya yi tari, ga lambarsa a buga masa. Suna nan likitoci sun zo sun ba da wannan gudunmawa, da an buga musu waya ko me suke yi zaka ga sun taho da sauri sun zo sun duba waɗannan yara. Sannan akwai mata masu kula da su, akwai kuma jama'a da yawa da suke ba da gudunmawa. Muna musu addu'a Allah ya saka musu da alheri. Waccan shekara ce dai aka so a yi wani abu wanda sai da ne muku wani abu kuma kuka yi wani abu. Shine aka daina kawo taimakon abinci da ziyara gidan marayu. Sai abokan zamanmu suka yi ta kawo indomi da taliya da shinkafa da makaroni. Na ce iye, abin kuma haka zai zama? To na ce na san da zan juya addu'ata. Na ce ya Allah, kiristocin Gombe ka biya musu bukatarsu ta duniya, kai musu kaza. Na ta addu'a wajen tafsiri. Jama'a suka ce wa malam yana wa kiristoci addu'a. Na ce ƙwarai, sun yi abin da za musu addu'an ne. To daga nan ne wasu ka zuciya suka ce to insha Allah malam ba za a sake yin irin wannan addu'a ba a gaba. To sai na zo na tarar da buhunhunan shinkafa da kayan abinci. Na ce af, wa ya gaya muku? To kaga ashe da mun yi sakaci ma karɓe gidan za a yi daga hannunmu, tunda wanda zai zo ya ba da abinci ya kawo ziyara ya nuna tausayi, ai kaga shi ya damu da abu. So da haka daga nan ne jama'a mu suka yi zuciya suka yi ta kawo wannan gudunmawa. A taƙaice muna godiya ga Allah, sannan muna gode wa dukkan jama'a da suke ba da gudunmawa akan wannan gida na marayu, wanda gashi Allah ya nuna mana irin nasarorin da aka samu da gine-gine da aka yi da abubuwan alkhairi, wanda hatta kai yanzu akwai marayu daga cikin marayun nan guda 14 wanda wani ɗalibi da ya tafi masters ɗinsa a England ya haɗu da wata ƙungiya ya musu bayanin wannan aiki na marayu, suka ce su za su ɗauki nauyin mutum 13 ne ko 14? 13.
Suna aiko musu da kuɗin abinci da na makaranta, sun ce har zuwa level na digiri ɗinsu. To in mutum daga Ingila zai ɗauki nauyin maraya guda ɗaya, ya ce zai dinga bashi abinci da sutura da magani da kuɗin makaranta har ya kai matakin digiri, ban san abin da zai hana a Gombe a ce wancan ya ɗau ɗaya, wancan ya ɗau biyu, wancan ya ɗau uku, ya haɗa da nasa wajen abinci, wajen sutura, wajen magani, wajen kayan sallah, wajen zuwa makaranta da kuɗin makaranta, a ce ba zai iya haɗawa da nasa biyu uku ya taimaka waɗannan yaran ba. So da haka in ba a yi sa'a ba, ta nan ma za ka ga mutanen Ingilan ɗin nan, musulmin Ingilan ɗin nan sun karɓe mana yaran nan. Saboda haka muna kira ga wanda Allah ya ba su dama ta mulki ko ta kuɗi ko ta sarauta ko wata dama da za su ba da gudunmawa domin mu kai ga nasara. Wannan abu ƙwaya ɗaya dai ba zai gagare mu ba, shine ƙwaya ɗaya muke da shi a Najeriya namu. To ba zai gagare mu mu riƙe ba, mu musulmi sama da miliyan kusan 100, ba zai gagare mu mu riƙe wannan gida ba. Saboda haka muna fata Allah subhanahu wata'ala ya yi mana jagoranci, ya tabbatar da alkhairi, ya sa wannan aiki da muka assasa gaba ɗayan mu, mu da ku, Allah ya sa ya zame mana tsira ranar alkiyama. Wannan alkawari da manzo Allah ya cin wannan hadisi, muna fata duk wanda yake gurin nan da mun duk wanda ya ba da gudunmawa, mu kawai bayani muke da baki, ba mu da sisi a jihu. To amma da bayanin ne kadai ba zai kai ga wannan nasarar ba. An yi bayanin wasu sun karɓo kuɗi, wasu sun fito da lokaci, wasu sun zo suka ce su ma'aikata ne, ƙwararru ne su a duk fannin da ake buƙata, amma za su zo su ba da lokacinsu, su ba da gudunmawa. Wani ya ce ga kuɗinsa, wani ya ce ga kaza, wani ya ce ga kaza. Kun ga har haɗawan nan da muka yi, musamman muna godiya ga ciyaman na wannan local government wanda yana ba mu haɗin kai ƙwarai da gaske, kuma yana nuna jin daɗinsa ta yadda wannan al'amari na alkhairi ya fara dasuwa a wannan local government na Akko. Muna masa addu'a. Yana akwai kwamishina na kuɗi wanda yake zaune da mu a wannan guri, wanda shi ma yana cikin waɗanda suke taimakawa wannan tafiya ta harkar marayu da sauran waɗanda suke masu larura da talakawa wanda wannan kwamiti yake yi. Muna fata Allah ya saka wa kowa da alkhairi, Allah kuma ya sa wanda ake yantawa a cikin wannan wata na Ramadana, Allah ya sa da mu a ciki. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. On behalf of pupils of Da'wa School, to present, we stand before you this morning to present our school song. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
يا أخي، لا يجوز المرور بين يدي المصلي، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: لو يعلم المار بين يدي المسلم ماذا عليه من الإثم لكان أن يقف 40 خيرا له من أن يمر بين يديه.
نعم، جزاكم الله خيرا يا أخي.
إلى اللقاء، مع السلامة.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والخير كله فيما جاء به كتاب الله، والفوز والفلاح في متابعة السنة وما أمر به رسول الله، والبدعة كلها شر، ومن اتبع هواه فقد أضله الله. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, yan uwa musulmai, ina mana gaisuwan addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mai girma kuma babban shehi, kuma in kira shi Abul Aitam, uban marayu, a Sheikh Muhammad Aminu Daurawa kuma Gombawa. A gaskiya wannan santa Ta bani sha'awa ƙwarai da gaske. Mai girma ciyaman na ƙaramar hukuma na Akko Local Government, commissioner na finance har ma da na agriculture, sannan ga iyaye sarakuna wanda suke tare a wannan wuri mai albarka da sauran al'umma, muna cike da murna da farin ciki ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddara mana wannan haɗuwa. Da ina zaune, babu abin da yake zuwa min cikin kwakwalwata sai wannan aya da shi Sheikh Aminu Daurawa ya karanta, inda kowa zai kaddara abin a kansa zai fi jin abin a cikin jikinsa. Ka kaddara yau ranar sallah ce, za a tafi masallacin Idi. Kowane yaro da yake da uba zai fito ya yi ado, yaron sama ya yi ado, an yi abincin sallah a gidan. Yaro ya fito yana walwala da kayan sallah, za shi ina? Masallacin Idi na sallan Idi na wannan azumi. ‘Ya'yan marayu kuma da suke anguwan, ga ɗan maraya nan ya fito, ya ga sauran abokanai masu shekaru irin nashi sun yi ado, sun shirya, iyayensu ma haka za su je masallaci. Shi ko ya fito da wando, babu ma riga a jikinsa, ballantana ma ya yi adon. Ya leƙa nan ya ga ba kowa da ya sani, mahaifinsa babu. Ya leƙa hagu ya ga ba mahaifinsa, uwarsa kuma ba ta da abin da za ta yi mishi a wannan ranan. Me zai yi? Zai fashe ne da kuka, yana nadaman cewa da ubansa na da rai, da shi ma yau ya fito cikin wannan hali na jin daɗi da walwala. Saboda haka to a yau wane ne ubansa? Shin za mu bar Kiristoci su zama su ne za su zo su kula da karatun wannan yaro? Su za su mishi kayan sallah? Su za su ba shi abinci da zai ci? Ina al'umma musulmi? Allah da kansa sai ya ce ya yi mana togaciya, ya sa abin a gabanmu. Wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم.
Ni Allah ya ce?
فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ka kaddara wa kanka, ga 'ya'ya nan marayu an barka da su don ka kula da su, ka ɗauki ɗawainiyansu. To ka ji tsoron Allah cikin wayannan marayu da suke hannunka, domin me? Kai ba za ka so bayan ba ka da rai ka bar irin wayannan 'ya'ya ƙanana masu rauni, sannan abin da ka bar musu wani ya zo ya cinye. Ba za ka so naka su tozarta su walakanta ba. To kai ma kar ka yadda maraya kana da rai ya zamanto ya tozarta. Manzo Allah ya ce ni ne farkon wanda za a buɗe wa gidan aljanna in shiga. Yanzu ma ya karanta mana, annabi ya ce ana wa kafilul yatim ka hataini fil janna. Annabi ya ce ni za a fara buɗe wa gidan aljanna in shiga, amma zan ga wata mata tana sauri za ta zo, ita ma tana ƙoƙarin shiga aljanna. Sai annabi ya ce kefa? Ta ya Rasulullahi, ni aiki na kulawa da 'ya'ya marayu, shi yasa za ta makwabci manzon Allah a gidan aljanna. To kai ma mai kaiwa da kawowa, annabi ya ce as-sa'i bainal armalati wal masakin kal mujahidi fi sabilillah aw kalladhi yasumu an-nahar wa yaqumu al-layl. Wanda ke kaiwa ya ga cewa an tallafa wa maraya, an tallafa wa wanda yake gwauro ko gwauruwa da take zaune ba ta da miji, mijinta ya rasu, tana kulawa da 'ya'ya marayu, da kuma mai tallafawa masu rauni cikin al'umma, kamar mai jihadi ne don Allah. Kai, kamar mutum ne da ke azumi ba watan Ramadan ba, amma zai yi ni yana azumi kuma ya kwana yana sallah.
Haka Allah zai ba shi lada. Don haka ya ku yan uwa, wannan santa santa ce mai albarka, ya kamata a tallafa kuma a taimaka. Kada mu bari waɗansu daga wani wuri su zo su tallafa su taimaka, domin marayunmu ya kamata mu kula da su. Ina tuna wani wa'azi kullum na Malam Muhammadu Kabiru Gombe da yake cewa wani daga cikin musulmi ya samu haihuwa, haihuwa kawai aka mishi, ya rasa yadda zai yi suna. Ya je wurin makwabtansa musulmai su taimake shi, sun ƙi taimakonsa. Ya kai ya kawo, ya rasa yadda zai yi. Sai wani inyamuri sai ya ba shi gudumawa. Da ya ba shi gudumawa, sai ya zo ya ɗawainiyan ɗaukan ɗawainiyan wannan suna da aka mishi. Ranar suna sai makwabta suka tambaye shi, yaya sunan yaro da aka sa mishi suna? Sai ya ce sunan yaro Mr. John. A sai sunan inyamurin da ya taimake shi Misawa John. Aka ce, ya za ka sa wa ɗanka John? Ya ce sunan da na sa mishi kenan, John. Ya ce John, ba za ka canja ba? Ya ce bai canja ba. Kenan idan har musulmi na iya canja addininsa saboda tausayi kawai da aka tausaya mishi, inyamuri ya taimake shi. Ai haka ma ya faru kuma wani inyamuri kuma shi kuma ya zo ya musulunta a wannan ƙasa namu. Da ya zo ya musulunta shi kuma aka ce wani suna za a sa ma? Aka ɗauko kyawawan sunaye. Muhammadu, ya ce a'a. A sama Malam Aminu Daurawa, ya ce a'a. Malam Muhammadu Kabiru Gombe ba na so. Malam Giro Argungun, a'a. Malam Yakubu Musa, a'a. Marigayi Shahidi Sheikh Jafar ya ce a'a. To wani suna kake so? Ya ce a wannan musulunci ba Dangote, wannan suna na Dangote na so. Yana son a sami shi me? Dangote. Malam Aminu Daurawa a gaya wa Dangote ga wani na son ya shigo addini, kenan ya shiga addini bai son sunan kowa sai Dangote. Saboda me? Saboda dukiya da ya ga Dangote yake da shi. Amma ina yaba wa Dangote, yanzu ya soma akwai Dangote Foundation, ana nan ana raba tallafi da sauransu. Ya kamata kuma ya ƙara, akwai irin wannan centers, ya zo ya duba. Shi kadai Allah ya sa shi fi kowa dukiya a 'yan Afirka bakin fata, a sai da shi kadai ma al'umma musulmi za su iya hutawa. Yana ƙoƙari amma ya ƙara ƙoƙarinsa. Kuma cikin watan azumin Ramadan na samu labari sun rage farashin shinkafa da shi da su Abdulsamad Isyaku Rabiu don a tausayawa al'umma. Kuma lokacin da Jaiz Bank ke neman ɗan gudumawa, ya kawo gudumawa na jarinsa naira biliyan 1 ya sa don Jaiz Bank ta tashi. Irin wannan ayyuka na alheri yana yi, amma ya ƙara. Saboda haka 'yan uwa musulmai, muna kira gare ku, ku ci gaba da tallafawa wannan addini, ku taimaka wa marayu. Kafin taso wannan program shi muka yi a jihar Adamawa, kuma Malam Aminu Daurawa, wannan program an kai shekara 8 ana yi, amma da Allah ya kawo mu yanzu shugabancin wannan ƙungiya ta mu ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, mun yi kwaikwayo da irin abin da muka ga kuke yi. Yanzu mun assasa wannan kwamiti na marayu a duk Najeriya. Kuma bara kawai mun sa kowace jiha a tallafa wa marayu, kuma kowa ya kawo mana rahoto. A bara lissafin da na samu a ofishina shine wannan ƙungiya ta tallafa wa marayu a Najeriya sama da maraya 20,000. Kuma a yanzu a bana mun ce kowace jiha akalla muna son a tallafa wa maraya kar ya kasa marayu 5,000. Kuma ana nan ana iya ƙoƙari. Kafin taso daga jihar Adamawa an yi lancin a lokaci guda ina nan, wanda 'yan uwa sun tara kuɗi ya kai naira miliyan 5 tare da Malam Muhammadu Kabiru Gombe. Mun so ma gabatar da tallafin nan a rabawa zuwa ga 'yan uwa. Kuma sannan akwai matasa da masu hali da kowanne muka yi lissafi an ɗauki ɗawainiyar maraya, suna da marayu da suka shirya a jiya ko shekaran jiya kusan marayu 3,600 wanda za a tallafa musu a Adamawa State. Sannan a cikinsu an ware kamar mutum 280. Wayannan kowasu masu hali, kowa wani ya ɗauki mutum 10, wani ya ɗauki 20, wani 30, za su sa su a makaranta tun daga primary, nursery har zuwa university. Kaga kenan akwai masu ƙoƙari masu kama da irin wancan turawa. Saboda haka sai a nan Gombe ma na san an ce Gombawa ɗiban fari. Saboda haka ina so in ga jihar Gombe ta ɗauki tuta, sunanta nan na Gombawa ɗiban fari ya zamanto sun fi kowa tausayawa da tallafawa al'umman marayu. Domin kamar da malam ya faɗi, ban ga wani senta a nan arewacin Najeriya Da ya kama da wannan wanda yake mallakan musulmai ba ne. Kaga wannan abin farin ciki ne, abin murna ne. Duk da cewa muna da guda ɗaya da ya kai primary da secondary school a Zaria, suna nan suna ci gaba, amma dai a North East ban ga wata center da yake an ce na al'umma musulmi ne zalla, ba na wata ƙungiya keɓaɓɓiya ba, kowa da kowa yana ciki, ban ga wani kaman wannan ba. Saboda haka ina yaba maka, ina yaba wa sauran 'yan kwamiti bisa wannan aiki mai albarka. Ku ci gaba da yin sa. Wallahi duk mutumin da ya kama wannan hanya ya kama hanyar samun nasara har zuwa gidan aljanna. Da masu hannu da shuni da gwamnati za su gane da wannan ita ce hanyar da za ta tabbatar wa Najeriya da zaman lafiya. Domin Annabi ya ga waɗansu sashen sahabbai cewa hal tunsaruna wa turzaquna illa bi du'afaikum. Ba ku samun nasara da taimako daga wurin Allah da arziki sai ta hanyar wa'annan masu rauni, dalilin su Allah yake tausaya muku. Ina yabawa waɗanda suke tallafawa da taimakawa a irin wannan hali. Ina gaya wa Malam Aminu Daurawa, na je ziyara ƙasan Yarbawa, bayan nan mun je kuma ƙasan South South. Yayin da muka je South South da ni da sauran shugabanni na wannan ƙungiya, mun ziyarci a Wari, mun je wasu ƙauyuka a Delta State. Da muka shiga lunguna sai muka samu yaran kabilan wurin Ijo, Itsekiri da sauransu. Muka samu irin wannan ƙananan yara suna karatun Alƙur'ani. Muka sami da yawa daga cikinsu waɗansu sun yi nisa, kuma malaman 'yan kabilansu. Na ce daga ina ake samun wannan? Sai suka ce wallahi waɗansu manyan sarakuna a arewa, musamman mai martaba Sarkin Dutse, sun ambace shi da alheri cewa shi ke ɗauko 'ya'yansu daga can ƙasan Wari ya kawo su, ya zo su a koya musu Ƙur'ani har su haddace, da waɗansu sarakuna a arewa, amma sun fi ambatonsa. Kuma da na dawo na ce ba za mu tsaya ba sai mun kai wa mai martaba Sarkin Dutse cappa mu mishi addu'a da fatan alheri. Muka je muka kai mishi cappa, muka ƙarfafa shi, muka yi mishi addu'a. Ya ce to ku saurara, yanzu ma ga waɗansu yaransu guda 15 da suka haddace Alƙur'ani, bari a kira su. Aka kira su su 15, suka zo gabanmu suka ringa karatun Alƙur'ani. Kuma sun ba mu labarin waɗansu kuma daga cikin 'ya'yan wannan kabila na South South, akwai yanzu kusan mutum huɗu ko biyar suna Jami'atul Islamiyya na Madina suna karatu. Me kake tsammani nan da 'yan shekaru kankani South South gaba ɗaya mun kama ta kenan insha Allah, domin ga kabilansu za su dawo su ci gaba da wa'azi da karantarwa. Mai martaba ya saki gaya mana wani magana, ya ce tun da ya zo sarauta yau shekara 17, amma ba a taɓa fita roƙon ruwa a masarautarsa ba. A je a ce ana neman roƙon ruwa, ba a taɓa yi ba, ba su taɓa yin fari ba a cikin shekara 17 a masarautar Dutse. Menene dalilin? Kulawa da wannan aiki da yake, kuma ya yi kwamiti na zakka. Ana karɓo zakka a wurin masu hali a raba shi zuwa ga talakawa. Ya ce wannan ya taimake su. Ya ce an yi wani abin mamaki a garin Dutse. An yi gobara a wata unguwa, gobaran nan ta ci gidaje kusan guda uku, ta tsallake mafi yawan gidaje. Sai da aka zo aka bincika gidajen nan guda uku, wasu alhazai ne masu hali da ba sa yin zakka, su ne gidajensu duk ya ƙone. Kuma sauran makwabtansu da suke zakka, haka wutan ya tsallaka gidajensu bai ci ba. Ba a ko'ina aka yi ba, a Dutse, jihar Jigawa. Wannan ya ishe mu ishara, ya ishe mu aya. Don haka a yi ƙoƙari a yi kwamitin karɓo zakka da tallafi. Masu martaba sarakuna, mai martaba sarki da sauran sarakuna da suke nan, ya kamata ku yi koyi da wannan a masarautanku. A yi ƙoƙari a ga cewa ana karɓo zakka ana raba shi. Kun ga cikin ainihin wato haƙoƙi da Allah yake so a yi, akwai tallafawa masu rauni. Akwai wanda talauci ya sa shi yin sata, akwai wanda talauci ya sa ta yin zina. Hadisan manzon Allah sun nuna mana zakka da wani bawan Allah ya yi ya raba wata karuwa da karuwanci har abada tun daga ranar ta karɓi zakka. Ya fito yana neman ya ba da zakka, sai ya dace ya game da wani ya bashi, a sai wanda ya ba wa ɓarawo ne. Washe gari duk gari ake cewa kai, wani ɓarawo ya yi sa'a jiya ya samu kuɗi. Shi ko bai ne ba wa ɓarawo zakka ba. Washe gari ya sake ɗaukan zakkan ya ce yau zan ba da shi sadaka ga wanda yake mutumin kirki kamamme. Sai ya ga wata mata, sai ya ɗauka ya bata.
Washe gari sai labari ya cika gari cewa jiya wance tacacciyar karuwa ta samu ainihin maƙudan kuɗi. Hankalinsa ya tashi cewa wannan ba shine niyyata ba. Ya Allah, ka taimake ni in ba da zakkan nan zuwa wurin da ya dace. Sai gashi washe gari ya ɗauko zakkan yana rabawa, ina neman wa zai bawa. In ya ga mace ya kauce, in ya ga wani namiji ya kauce, sai ya ga wani kamammen mutum sai ya ɗauka sai ya bashi. Yana bashi ya karɓa ya ce zakka ce. Washe gari labari sai cika gari cewa wani babban attajiri a gari kuma an ƙara mishi kuɗi. Kenan ya ƙara wa mai ƙarfi ƙarfi. Sai Allah ya ce to a bashi labari, ibadan da ya yi da dukiyarsa nan duk Allah ya karɓa. Wannan da ya ba wa ɗin nan ɓarawo ne, kasurgumin ɓarawo, ba abin da ya sa shi sata sai talauci. Kuma tun ran da aka bashi zakan ya tuba ya koma wa Allah ya. Wannan kuma karuwa babu abin da ya sanya ta karuwanci sai talauci. Turan da aka bata wannan sadaka na zakka ta tuba ta daina karuwanci ta koma wa Allah, har ma ta nemi yin aure. Wannan kuma da ya bawa mai dukiya ne, bai taɓa yin zakka ba, baya zakka. Da aka bashi wannan dukiya aka ce zakka ce. Idan mutum mai daraja ya yi laifi ba za a tsaye da hukunci a kansa. Kawai ayo mutane sharri. Mun je gidan fursuna na Yola, akwai wanda yake yayi shekara 11 ba a san me ya kawo shi gidan ba. An riƙe shi da zalunci. Don Allah irin wannan in ya ce Allah ya isa, Allah zai amsa ko ba zai amsa ba? Irin wannan zai haifar wa ƙasa fitina ko tashi hankali ko ba zai ba? Ga manzon Allah na cewa idan wanda aka zalunta ya yi Allah ya isa, sai Allah ya ce wa izzati wa jalali la'ansurannaka walau ba'da hin. Ina rantsuwa da buwayata da ɗaukakata, wallahi sai na taimake ka koda bayan wani zamani ne. Mutane nawa aka kama su a ƙasan nan da zalunci aka kashe su? Mutane nawa aka zubar da jininsu a ƙasan nan da zalunci? Mutane nawa ake neman su har yanzu ba a san inda suke ba? Kuma sai Allah ya tambayi mahukunta shugabanni, sai Allah ya tambaye su jinin waɗannan bayin Allah. Shi yasa muka samu kanmu cikin halin da muka samu kanmu. Kwamitoci nawa aka yi, aka shirya, an san ga masu laifi sun yi laifi, amma ba a iya hukunta su ba a ƙasar nan. Wannan shi ke kawo mana halin da muke ciki. Don haka gwamnatin tarayya, gwamnatin jiha da gwamnatocin jihohi, ku ji tsoron Allah. Duk lokacin da aka samu mai laifi ya yi laifi aka ce ga laifinsa, a hukunta shi. In ba haka ba ana ba da lasisin ci gaba da saɓawa Allah ne a bayan ƙasa. Idan mutum mai daraja ya yi laifi ba za a tsaye da hukunci a kansa ba. In mai rauni ya yi sai a tsaye da hukunci a kansa. Irinsa ne ya halakar da Bani Isra'ila. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na cewa da ‘yata Fatima za ta yi sata da na kama hannunta na yanki. Wal iyazu billahi, ba ta yi ba kuma ba za ta yi ba har abada. Saboda haka ina kira gare ku a ji tsoron Allah, a yi wa ƙasar nan addu'a, kuma ƙasar na bukatan adalci. Ya Allah, muna roƙonka, muna fuskantar siyasa nan gaba. Allah ka zauna da mu lafiya a ƙasarmu, ka zaɓa mana shugabanni na ƙwarai, ka sanya kuma masu halin mu su zamanto masu tausayawa, ka tausaya mana a wannan ƙasa. Ina ganin a madadin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na tarayyar Najeriya baki ɗaya, ina ba wa wannan santa gudumawan naira 500,000 don ci gaba da tallafawa, da fatan Allah maɗaukakin sarki ya sanya albarka. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Ni na rasa ma mai zance. To da farko dai abin da shugaba ya yi bayani ya shafi kowane ɓangare ko ɓangarori guda biyu ko uku. Ɓangaren sarakuna ga sunan suna ji. Kenan akwai buƙatar sarakuna su kaɗa kunnensu, Allah ƙara musu imani, su yi koyi da Sarkin Dutse, tun daga kan mai martaba Sarkin Kaltungo. To daidai wannan wato ishara ce hannunka mai sanda ga waɗannan sarakuna, wato su yi koyi da wannan bawan Allah bayan sun bar duniya a cigaba da masa addu'a, kuma suna raye a cigaba da masa addu'a, Allah ya tsare su. 10 da abin ya ba sha'awa, Allah saka masa da alkhairi. Haka kuma wani bawan Allah da ake asusu na marayu. Daga nan sai ga Dr. Sadiq Umar ya ɗinko wa marayu kaya set set set, mata set hadda himar, maza kuma set su ma hadda huluna. Masu lura da marayu da ke cikin gidan marayu ɗin mata.
Kowace irin ƙungiyar da'awa da agaji ta jihar Gombe, wato Da'awa and Relief Organization, shine wanda zai wannan jawabi a madadin shugaba, wanda zai wakilce shi Alhaji Sa'adu Muhammad Yuguda. In yana kusa sai ya garzayo ya ci gaba da wato ba da wannan jawabi ga wannan ɗimbin al'ummar ta halarci wannan guri. Na shugaba dai ya faɗa, kowa ya ji. To muna ganin wannan jawabi na shugaba ya fa injecting ɗin mutane sosai, domin ga mai martaba Sarkin Kaltungo ya yunƙuro ya ce ya ba da naira 50,000. To da ina da shi ma da na bayar. To Allah ya hore mana. Saboda haka Alhaji Sa'adu ga shi a tsaye. To ga shugaba na Gombe State. To akwai ɗaya daga cikin patron ɗinmu, Alhaji Ahmad Haruna, wanda aka fi sani da AA Haruna a nan Gombe, shi ma ya ba da naira 50,000. Allah ya saka masa da alkhairi. Alhaji Gambo Isari, mai Isari Motors, shi ma ya ba da naira 50,000. Malam Ibrahim Zamfara, wanda aka fi sani da Malam kawai, ya ba da naira 250,000. Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna reshen jihar Gombe ta ba da naira 100,000.
A wurin ba da taimako irin namu akan wannan gaba, ina so in sanar muku da cewa ni a madadin kaina da iyalaina na ba da gudumawan kuɗi 150,000. A madadin kwamishinoninmu da suka zo nan guda uku, na education, na women development ko na education da na agriculture, kowannensu ya umarce ni da in ba da gudumawa na naira 100,000 a madadinsu. A madadin kwamishinoni wayanda ba su zo ba, wayanda na yi waya da su, su ma sun bani umarni na in ba da gudumawan kuɗi naira 150,000 a madadinsu. In dai ba na ɓata lissafi ba, ina jin jimilla ya tashi naira 500,000. Zan aiko da wannan kuɗi da izinin Allah. A madadin mai gidana kuma gwamnan Gombe, Alhaji Ibrahim Hassan Dankwambo, da ya umarce ni in wakilce shi a nan, na ba da, tunda mai gidana ne kuma babuli ne dan uwana, na ba da a madadinsa gudumawa na buhun masara 20 daga abin da na noma a gonana, da buhun wake 10, kuma tun da babuli ne na ba da buhun gujiya ma 5. To ban sani ba ko cikin masu sarrafa musu abinci su 'ya'yanmu marayu ɗin akwai babuliya wacce za ta iya sarrafa gujiya. Idan babu, to zan zargi Malam a Sheikh Aminu Daurawa da ya mana bai ɗaukan mana babuliya ba cikin wanda suke taimakawa marayu. To amma idan babu, wannan ƙungiya tana iya sai da su buhunan gujiya ɗin, sai a sai musu abin da suke buƙata. A madadin mai girma gwamna, ina mika godiya nashi da na cabinet ɗinsa da na mutanen Gombe baki ɗaya ga wannan ƙungiya da mutanen da suka bakunci wannan wuri akan wakilci. Muna roƙon Allah mai da kowa gidansa lafiya, kuma Allah ya ma kowa sakayya da aljanna. Na gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alhamdulillah, Honorable Commissioner, Allah saka muku da alkhairi da kai da yan uwanka, wato colleagues ɗinku kenan gabaki ɗaya. Saboda yadda muna ganin abun a ƙurarren lokaci da kuma rana tana ɗan ƙara ja, ga azumi da ake fama da shi, babu wani dogon sharhi. Yanzu abin da ke gaban mu shine wato vote of thanks, wato godiya ta musamman daga chief host na wannan event, shine Honorable Alhaji Bello Suleiman, Chairman Akko Local Government, shine zai
Mai girma gwamnan Gombe, wanda samu halaccin kwamishinan kuɗi da sauran kwamishinoni, mai girma shugaban wannan taro Yaji Abubakar, babban bako na musamman, shugaban Izala na tarayya, Sheikh Alhaji Abdullahi Bala Lau, shugaban da'awa kuma kamar yadda aka ce Daurawa kuma Gombawa, a Sheikh Mai martaba Sarkin Kaltungo, mai martaba Sarkin Deba, mai martaba Sarkin Gwana, mai martaba Sarkin Funakaye, masu girma na musamman wanda aka gayyata, Dr. Abubakar Ali Gombe, Alhaji Gambo Isari, Malam Ibrahim Zamfara da sauran manyan jama'a, assalamu alaikum. Wannan biki da ake yau na musamman, wannan biki ne wanda tuni muke neman a samu dama irin wannan. Kamar yadda malamai suka gabatar da bayani, mu musulmai hakika an bar mu a baya akan irin wannan aiki wanda asalinsa aikin musulunci ne. Kamar yadda aka bayani, za a ga mafi yawan wurare abokan zamanmu suna buɗe ko da ɗaki ne kamar ɗakin kaji, su tallafa mutum biyu, mutum uku, da haka suke girma su dawo wani abu, su dawo masu amfani a society, su ma har su zo su tallafa wasu. Amma alhamdulillahi, tunda an fara kuma an fara da kyau, muna ba da goyon baya mu ga wannan abin da aka fara. Kuma muna kira ga 'yan uwan musulmai masu hannu da shuni da 'yan boko mu da duk wanda Allah ya sa ya ga zai iya tallafawa, ya tallafa. Bayan wannan wurin a samu wasu wurare a ƙara buɗewa, a ƙara buɗewa. A dubi duk local governments namu daga Nafada har zuwa Balanga, a buɗe irin wannan wurare, domin ta haka, ta wannan hanya ne kawai za a yi avoiding ɗin wasu abubuwa irin matsala da matsaloli da muke samu, irin 'yan kalari, irin 'yan waye duka da sauransu. Kamar yadda malam ya bayani, akwai talauci, akwai rashin tarbiyya, akwai abubuwa da yawa. Wannan kuma ina ganin ya daidai da tunanin mai girma gwamnan Gombe, kamar yadda yake ƙoƙari wajen tallafa mata da tsoffi gajiyayyu da kuma yara ƙanana. Kamar yadda ku gani a wannan wuri, ya ba da contribution na gina wannan hall ko kuma ɗaya daga cikin wani gine-gine da suke wannan wuri. Saboda muna yaba mai girma gwamna, muna fatan Allah ya ba shi ikon dorar da wannan abin da yake yi. Mu Akko Local Government mun fi kowa farin ciki, domin wannan wuri a yankinmu ne aka zo aka yi, ko da ba mu fi kowa cin moriyarsa ba, to albarkan da ke cikin wannan abin da aka yi, to zai shafi dukkan mutane Akko Local Government kafin ma ya je wani gu abin da muke tsammani insha Allah. To don haka ina kira ga mutanen mu na Akko Local Government, ko mu da kwarkwatan mu, mu zo mu ba wannan center goyon baya domin mu ga ya wuce inda yake a yanzu. A madadin kansiloli guda 11 sun ce suna ba da gudunmawa, kowannensu ya ba da gudunmawa na 10,000 10,000. An haɗa ya zama 110,000. Sannan deputy chairman na council shi ma ya ce ya ba da gudunmawan 20,000. Sannan an bayan sako daga chairman na party, Alhaji Garba Nasara, shi ma ya ce ya ba da gudunmawan 20,000 domin a cigaba tallafa wannan wuri. To ina son a madadin iyalaina da ni kaina, ni ma an ba da gudunmawan naira 200,000. To saboda haka da wannan zan ƙara yau godiya ga su wannan wanda suka shirya wannan center, kuma suka shirya wannan biki, da fatan Allah taimake su ya biya su, ba su ladan duk wanda ake ba lada irin wannan. Hadisin Ibn Mas'ud ya ce duk wanda ya taimaka aka yi alkhairi, to zai samu lada daidai da wanda ya aikata wannan alkhairi din. So da haka wannan abin da kuka yi, muna fatan Allah ya ba ku wannan lada, mu ma kuma Allah taimake mu ya samu a cikin ku, ya sa mu zo mu ci gaba da mara wannan wuri baya. Sannan ƙaramar hukuma za mu yi shawara mu ga abin da ya kamata mu zo mu yi. Wannan abin da na faɗa, na faɗa ne abin da muka yi on individual. Local government za ta zama ta shawara ta ga wani hanyoyi ne za su tallafa wannan center din. Amma ɗaya daga cikinsu wanda muka shawara yanzu shine za mu kawo malamai mu ba da gudumawa domin su ba da gudumawansu a wannan center din. Da fatan yadda kowa zo lafiya, Allah mai da kowa gida lafiya. Assalamu alaikum.
Rahmatullahi ya salam. Honorable Commissioner, Honorable Chairman, Allah saka da alkhairi.
Akwai Alhaji Tukur Lumbi ya ba da buhun masara biyu da kuma buhun wake ɗaya. Akwai kuma marayu irin waɗannan da suke Alheri Orphanage Foundation da ke Jalingo can Taraba State. Da mu aka je aka yi commissioning ɗin wannan gida na marayu da ke Jalingo. Yaran su 14 ne a wannan gidan. To, a madadin kowane yaro daga cikinsu da wakilai za su taho, kowane yaro ɗaya ya ba da ₦100 a kawo marayu 'yan uwansu. Saboda haka su marayun nan su 14 sun ba da taimako ga 'yan uwansu marayu na ₦1,400. Allah saka musu da alheri. To yanzu a nukɗa ta gaba ta ƙarshe ita ce, ko ta kusa da ta ƙarshe. Yanzu a ƙarƙashin jagorancin shi mai gida Commissioner of Finance, a madadin gwamnan jihar Gombe Alhaji Ibrahim Hassan Dankwambo, za a shiga batun inspection ko kuma commissioning ɗin wayannan project guda huɗu. Amma don Allah, abin da shugabanni suka ce, kowa inda yake don Allah ya zauna a gurin, kada gurin ya zama crowded. Su mutane da suke high table ɗin nan su kaɗai ne za su je su commissioning wannan guri, a inspecting sauran guraren, a dawo a zauna a yi addu'a. Yawa, in an gama an yi commissioning an yi gaba, kowa zai iya shiga ya ga yaya gurin suke, ya ga structure din, ya ga kuma equipment din dukan akwai su a gurin. Mata ma in an gama za su iya shiga. Amma dai a halin yanzu muna fata don Allah a bar iyayenmu da yayinmu da dai sauransu da suke high table a nan, a bar su don Allah su je su yi commission wannan project guda huɗu. Sannan daga baya mu kuma sai mu je mu shiga mai ke gurin, mu ma mu ga wani irin kalami za mu iya yi, wani irin gudunmawa za mu bayar. Saboda haka yanzu za mu buƙaci shi Honorable Commissioner Finance.